Sarkin Gobir yana da gida na musamman a cikin majalisar sarkin musulmi in ka tai a Sokoto. Gida nashi in ka tai Abuja Road akwai Sultan Council Lodge haka, akwai gida na musamman nashi a cikinsa. Mutum na wanda yake kamar yadda ni babana Bahaushe, mahaifiyata Bafulatana. Kun gane ko? Baya da za a yi da za ka ba ka iya raba sarkin Gobir da Bafulatana, shi ma yana aure da Bafulatana a gidansa, 'yan Raba Local Government. Sannan wannan jarabawa Allah ya jefo muna ita, kamar yadda Malam Ibrahim Aliyu Kaduna ya faɗa, da manufa a cikinta. Da ganin irin kisan da an kawo sarkin Gobir da hana gawarsa, wannan yana karantar da kai akwai wata manufa da aga waɗansu mutane, wadda kuma idan kan lura akwai waɗanda sun fara aman abin da ke cikin zukatansu. Na saurari wata mata tana zagin Fulani, tana zagin Shehu Ɗan Fodiyo, tana zagin sarkin musulmi Alhaji Sa'adu Abubakar da cewa wai yana da hannu wurin kisan sarkin Gobir. Ko da ma Allah ya karɓi rayuwarsa, ina ganin baya ma Najeriya. Cewa ya gayyace shi ga abin da ya gudana, ga abin da ya gudana. Wannan Kiristoci suna da manufa ta musamman ta yankin Gobir. Yanzu maganar da nake da ku, a Sabon Birni akwai coci tana ana amfani da ita da yaren Hausa. Da yaren Hausa a Sabon Birni akwai. Duk abin da za a gaya muku a yankin Sabon Birni, sai aka to kuma aka harzuka waɗansu bayan mutuwa. Wanda alhamdulillah, alhamdulillah, kuma alhamdulillah zan ƙara cewa, da a ce mutuwa ba ta zalunci sarkin Gobir ya yi ba, da Allah ba zai azdarta shi da masu ce mishi Allah ya gafarta adadin waɗanda ya masa ba a yanzu. Wato idan Allah na son ya ɗaga darajar bawa, to sai ya jarrabe shi da wani bala'i, bala'in ko na ni'ima ko na musiba. Dama Allah yana da ni'imomi guda biyu, ko ya zan ni'ima wadda mu muke iya kallon ta ni'ima, ko kuma bala'i. To shi bala'in da Allah ya jarrabi mai alfarma sarkin Sabon Birni, shi ne Allah ya jarrabe shi ne ya mutu hannun 'yan ta'adda waɗanda suka zalunce shi, suka zalunci mutanen jihar Sokoto, suka zalunci mutanen Sabon Birni, suka zalunci mutanen Isa da dukkanin wanda yake da alaƙa da Nijar, waɗanda suke da alaƙa da Sabon Birni. Amma ku duba, akwai wani basarake da ya mutu aka yi mai salloli salloli a wurare daban-daban kamar shi? Ko a nan cikin garin Kaduna mun gani ga social media, malamin mu Sheikh Musa Asadus Sunna, na ga sallar da ya ja, na ga malamin mu Dr. Bashar Ali Umar a Kano, na ga ina ga sunan da yawa malaman mu suna ta Allah ya gafarta masa, dubban mutane suna cewa amin amin a baya, suna Allahumma ghafir lahu warhamhu wa afi. Wannan wata falalata Allah ke son ya nuna ma iyalan gidan sarkin Gobir, amma kuma sai kun aje hankali ku gano kilan wannan musiba ƙarshen ta na Allah ya kawo sababiyar jinin mahaifinku. A yanzu dai dole hukuma ta ɗauki mataki. An taɓa wanda ba a taɓa, an kashe mutane da dama wanda ba ka iya lisa waɗanda aka kashe, amma don Allah ya nuna ma akwai wani abu da yake son shi aji, sai ya kawo mutuwar wannan basaraki wadda kahin ya mutu sai da duniya ta girgiza gaba ɗaya. Don hakan ga ina roƙon gafara, Allah tabaraka wa ta'ala ya gafarta ma sarkin Sabon Birni, Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya zama gatansa, Allah ya zama gatan iyalansa, Allah ya ba sarkin musulmi haƙuri da maganganun da wawaye suke aikatawa a kansa. Da yawan mutane ba su san sarkin musulmi ba, shi yasa suke faɗa. Abu na biyu, zan yi godiya ga shugabannin Miyetti Allah gabanin isar da saƙo zuwa gare su. Wannan karatun malamanmu suka shirya shi don su wayar da muna da kai, su ɗan rage muna zafin da muke ciki. Allah ya san ban ƙara gano lahira na da girma ba sai da na tsallako da Sokoto zuwa Kaduna. Na gano akwai haɗari tsallaka siraɗi. Tsallaki siraɗi na gano yana da haɗari. Wallahi malam, da na iso da Sokoto na kawo Kaduna, jin ne kamar an ce min na mutu lahira an ce shiga aljanna.
Allahu Akbar.
Saboda bala'in da ke ga kan hanyoyi, gaba ɗaya Najeriya ta rikici. Kuma jama'a can zan koma, kuma in zan koma ban haɗin ranar da zan koma. Kamar yadda zan bar Sokoto ba wanda na ga mu cewa na bar Sokoto fa.
Allahu Akbar.
Haka ne taho kuma haka zan komawa ɗin. To abin da naka son ku sani jama'a, Wani bala'i, wata kansa ta farma al'ummar Najeriya gaba ɗaya. Kuma ana ta magana wai Hausa da Fulani, Hausa da Fulani. Yanzu in nace misali in kashe Bafulatani, kenan da mahaifiyata zan farawa. In Bafulatani ya ce ya kashe ni, mahaifiyata kenan za ta farawa da ni, kuma wallahi ni kaɗai nake da ita, bancin ni ba ta da kowa. Kaga akwai matsala kenan. Don hakan ga ni abin da nake so in ce shine, dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai abubuwa guda biyar waɗanda a tare da abu biyar da sun faru gare ku, to shikenan bala'i ya ci maku. Mu Hausa Fulani da Fulani mun ka bar alƙawalin da a tsakaninmu da Allah da addinin Musulunci da manzon Allah, shi yasa jarrabe mu da waɗannan 'yan ta'adda. Shi yasa ɗaya daga cikin magabata, Fudail bin Iyad, ka cewa wani annabi daga cikin annabawan Allah an yi masa wahayi cewa Allah ya ce a lokacin da duk wanda ya sanni ya saba min, sai in sallada wanda bai sanni ba ya dandana masa uquba. To sai Allah ya kawo jahilai cikin Fulani, ya kawo jahilai cikin Hausawa, su ne informers. Da yawa in ka ji ana magana ba akwai magana informers fa. Akwai wasu na nan waɗanda sun ka fake cikin birane, cikin garuruwa, su suke bayar da target ga barayi, ga waɗanda za su ɗauka. Mutane guda biyu gare mu, ko in ce uku: 'yan ta'addar da a cikin daji da 'yan ta'addar da ke cikin garuruwa. Kuma 'yan ta'addar da ke cikin garuruwa sun yi haɗari, don ba a kosan su ba, a sahunsu guda da liman, su ka rabbana wa lakal hamdu, in an ka ƙare ke kuma sai su kira waya a kashe limami. To wallahi wannan ita ce fitinar mu, ina gyara take? To nan na nake son isar da sako. Fulani, arɗo, wajibinku ne wallahi sai kowa riƙe ɗane matsayi ne na bahillaci, shirye ni ɗanai ya karantar da shi. Hausawa, wallahi ku riƙe 'ya'yanku. Wanda ya san bai iya tarbiyyar ɗanai, yawa mata ta allura ta ba haihuwa. Bai yiwuwa kuna haiho muna 'ya'ya suna kashe muna uwaye, suna kashe muna ƴan uwa da dangi da sauransu. Duk wanda ya san bai iyawa, duk wanda ya san bai iya tarbiyyantar da 'ya'ya ne, wallahi ƙasar nan ta rikici. Duk yadda ba ku tunani, in ka san baka iyawa, ka tsuki mara ka don Allah. Wallahi fitina ga ta yi mana yawa. Mun shiga cikin fitintunu, mun shiga cikin kunci, mun shiga cikin bala'i. Ta kai ga ba liman ba ladan. Kai, a Najeriya an samu limami barawo. Wanga harka kidnappers, ko a jihar Sokoto an kama, a Zamfara an kama waɗanda suna da hannu cikin wannan. Liman, liman, shi an samu liman ɓarawo, kana mamakin an samu wani can Turji jahili daji, an samu wani Dogo Gide can daji. To wannan matsalolin ku sani namu ne, namu ne. Kansa ce, ba wai magana wai Bahaushe da Fulani, wala wannan ba wai ba haka nan take ba. A'a, Bahaushe ya aji addini. Inda kaka gano haka nan, in Bahaushe yayi kuɗi, lura in zai aure ko zai aurar da ɗanai, ka gani gashi da ɗan geme ne, sai a kawo ɗaya tai da wani shegin gyale da wasu abubuwa, wai runguma ta za ta yi, wai a musu hoto a nuna mu duniya. Eh, ba haka na suke yi ba yanzu. A yi wasa da kuɗi. Na rantsi da Allah, ko Kiristoci ba su ta'addancin Musulmai yanzu a wurin harkokin rayuwa. Ku shiga social media tamu, yadda 'yan social media suka ba da gudunmawa wurin lalata al'umma. Musulmai su sun kai kuwa ta'addanci. Ni dai na shahi kan ga Kirista guda, na ga musulma 100. Shi yasa ko to ku to mu gyaran wagga matsala, mu gyara ɗabi'un mu, sai Allah ya taimake mu. Kun gane Hausa? Amma in ba ku gyara ba fa, wallahi ku sani da wanga wa'azi, wallahi tunin bai ɗauki soja miliyan 150, ba mu miliyan 230 aka ce a gare mu ba, billahi lazi la ilaha gairuhu ba a samun gyara. Ku taɓa Allah, mutum ya yi zina da ɗiyatai, ya yi zina da uwatai, ya yi zina da ƙanwatai, ya turbuɗe ƙanin babanai, kuma ya ka dawo kana ce mana wai a zaman Allah ya kawo mana zaman lafiya. Ya ƙi kawo muku zaman lafiya. Don dalili zai kawo muku zaman lafiya kana wa'annan ta'addancin? Eh, kai, matsala gare mu, kowa na san tau ka san taka, mu tsaya mu gyara kawai. Wallahi mu wannan ba wai magana wai a jawo aya da hadisi na ba, yanzu magana jawo aya ga practically na Allah ne mana yi. Yanzu Allah ya tsaya a saukar da wahayi, bala'i yaka turowa, jahili guda za a turowa duk ya wace ustazan ga. In kuna buƙatar ku gane, ku gane, ku yi hankuri, yaren mu daban-daban ne. Kun gane ko? Don hakan gai mu matsala muke ciki, mun shiga fitina. Sannan in lokacin siyasa ya yi, a tsaya a zanka tantancewa, a tsaya mi a zanka tantancewa, mu bar siyasa ta kuɗi. Akwai matsala ta shugabanci tsakani da Allah, ita ma tana daga cikin abin da kawo mana matsala. Yanzu in mutum ya samu mukami ya tsallake kai Abuja, to ko uba ne bai taya tare da shi, ko uwa ta bai taya tare da ita, shi kenan shi ɗaya da jin daɗi ne. Abu guda zai zanka mana wulaƙanci.
In ya to Asabar da Lahadi ya to ki'an, sai ya kama raba mana naira dubu dubu, dubu biyu biyu, shikenan. Kuma wallahi shi kuka so, ku 'yan arewa ɗabi'a ku kenan. Duk mai towa ya bada naira 5,000, 10,000, shi an na Allah, shi an na manzon Allah. Matsalolinmu ba su ne matsaloli ba. Yanzu bari in yi magana ta ƙarshe. Yanzu ba a yi mana zanga-zanga shekaran jiya ba, amma don Allah 'yan arewa sun taho sun gano miyan matsala. 'Yan shekara 10 ni dai can gare mu rana guda an kai zanga-zanga, muna cikin inda Allah ya kawo su in zanga-zanga a Najeriya, Sokoto. Amma
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya bamu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.